Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika daga cikin abubuwa da malamai na addinin Musulunci suka ce yana da kyau mutum ya yi a cikin watan azumi shine zuwa umara. Amma fa zuwa umaran nan fa ka sani wancan hadisi na wancan mata wanda Bukhari ya ruwaito cewa yin umara a watan azumi kamar aikin haji ne tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mata an mata fatawa ne, shin fatawan nan ta hau kan kowa ko kuma kan ita wannan mata kawai yake? Ka ɗauka ma kan kowa yake. To umaran nan ba ita kaɗai ce ibadar da za ka yi ba. In ya zama na cewa umara za ta zama yayi cewa ai duk shekarar duniya a Maka nake azumi kaza kaza, ya zama na kawai ya zama ɗabi'a, kawai sha'awa ne, ba ka san a ce ba kai ba. Kamar za ga wani mutum saboda wauta ma sai ya sai da gidansa don ya je aikin haji, ko ya je ya ci bashi don ya je umara. Wannan duk wauta ce da saɓon Allah, ba daidai ba ne. Abin da ake nufi shine in ya zama na cewa umaran nan da za ka je akwai wani ɗan uwanka, ko akwai wani bashi da yake kanka, ko akwai haƙƙin waɗansu mutane da suke kanka, ka je ka biya wannan haƙƙin. Ya fi ka je ka yi umara. Ka biya mutane bashin da suke binka, ya fi ka je ka yi umara. Ka taimaka wa talakawa 'yan uwanka na uwa ko na uba, ko maƙotanka ko abokanka, ko wasu marayu ko wasu mata da ba su da miji waɗanda suke cikin wata musiba, ko wanda aka kulle shi bisa zalunci, ka je ka miƙa kuɗin da za a biyo belinsa. Ya fi ka je ka yi umara. Sai fa idan ya zama cewa za ka iya zuwa ka yi umara kuma ka yi belin wani, ka taimaki maƙotanka, ka taimaki 'yan uwanka, wannan babu laifi. Amma kada mutane su ɗauka cewar yin umara da azumi don cewa hadisi ya ce kamar yin haji ne tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan mutum kuma ya zama na koyaushe shi sai ya je umara ba tare da ya la'akarin me Allah ya fi so ba. Muna fata musulmi su fahimci wannan addini kamar yadda Annabi ya zo da shi. Allah ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya shirar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.